Sakayya irin cin amanar da annan shugabanni na yi muna. Sun haɗa kai da 'yan ta'adda, sun ƙyale 'yan ta'adda tunda ba su aka kashewa ba, ɗiyansu aka kashewa ba, talaka ake kashewa. Allah ka isan mu talakawa a kansu. Duk wanda adda matakin da ya kamata ya ɗauka ya ƙi ɗauka, babba ne ko ƙarami, Allah ka saka ma mutane a kai ne. Kuma Allah ka kwaɓe shi da bisa mulkin nan, ka kawo waɗanda ke iya ɗaukar mana mataki su kare mana rayukanmu da dukiyoyinmu. To kun ji nau'in abin ga mutanen da Allah ya alƙawarin taimaka mako kenan, masu kula da mi? Masu kula da addini. Masu kula da addini. Yanzu ku taimaka, ku tambaya min Muhammadu Buhari, hawa ne zuwa yau masallaci nawa ya gina? Ko da yake wani malami ya taɓa irin wannan tambaya, an ka taso mai. To ni na yi, a taso min. Duk mai tasowa ya taso min, ina na ina saurare nai. Masallaci nawa Buhari hawa ne zuwa yau, masallaci nawa Buhari ya gina? Makarantar Islamiyya guda nawa ya gina? Aikin mi yawa addini hawa nai? Ni ban ce babu ba, ban ce babu ba, akwai su, amma dai ba su da yawa. Cutarwar da yawa addini tafi aikin da yawa mai yawa, amma ba a rasa 'yan ayyuka. Ai ko murƙushe muna 'yan Shi'a taimaka ma addini ne. An murƙushe 'yan Shi'a ko ba a murƙushe su ba? Kaga taimakon addini ne, ba har abada ba mu bari yaba mai akan wannan. Yadda muka cewa zamani ne an kai yunwa mun ka jinya da haka, ko ba shi yasa a yi ba dai, zamani ne an ka murƙushe 'yan Shi'a. Don haka is a credit to him. Allah ya saka mai da alheri nan. Eh? Ku diba abin da ban mamaki ya ku jama'a. Zamanin Obasanjo da zamanin Goodluck, wayannan musulmi ne? Duka ba musulmi ba ne, kiristoci ne ko? To zamanin su sun kula da addinin mu na musulunci. Zaka iskan ma lokacin umra za su ɗebi mutane a biya musu kuɗin gwamnati su su. Ban taɓa jin wani lauya da ya kai su ƙara kotu sun ɗebi kuɗin gwamnati an ta yi aiki addini ba. Wata shekara na tafi umra, sai mun ka haɗu hotel guda, mun ka haɗu, ba ma hotel, ɗaki guda da wasu mutane, wasu mutanen Kano. Na tai tare da wani bawan Allah mutumin Maradun, tare mun ka tafi. Sai mun ka haɗu da wasu mutanen Kano, mu huɗu an ka ba ɗaki guda. To shine mun da lokaci guda mun ka taso da Madina mun ka yo Makka, mun ka zo nan Makka sai an ka ba mu ɗaki guda mu huɗu, mu biyu su biyu. Muna fira sai sun ka ce su banda gobe za su koma, don dama sati 2 an ka ɗebo musu kuma sun yi kusa cika, banda gobe za su wuce. In ce to ya bi kuɗi ba? Sun ka ce ai gwamnati ta turo. Wace gwamnati? Sun ka ce ai Goodluck ya turo su. In ce Goodluck ha? Sun ka ce wallahi Goodluck ya turo su a zo a wa ƙasa addu'a. Ka diba, Goodluck ya hi Buhari sanin Allah. Goodluck ya turo su a zo a wa ƙasa addu'a. Jama'a, duk da yake shi ba musulmi ba ne, amma ya yadda musulmi suna da inda suke girmamawa, to ya tura su ku tahi can, su kuma ƴan uwa ne kiristoci ya tura su a tai awa ƙasa addu'a. To shi wannan ɗan communist bai yadda da ayi addu'a ba. Don haka in kun ji muna addu'a, mu ba shi muku ba, ƙasar mu muke wa, ba muna yi saboda shi ba, mun dai yi mai can da wuri suka hali ne ya bayyana gare mu. Ina fatar kun fahimta. To amma shi ko yana hawa ya ce a'a, laifi ne. To don Allah, tunda laifi ne, ka kai Goodluck da Obasanjo kotu, tunda sun ɗebi kuɗin gwamnati an yi aiki addini da su. Ka kai su kotu tunda laifi ne. Ka ɗauki lauyoyi, attorney general ya kai su kotu, sun kashe kuɗin gwamnati ba inda ya dace ba. Ka gani jama'a, don hakan ga gwargwadon kulawarka da addini, gwargwadon kulawa Allah da kai kai ko. In ka kula da addinin Allah, Allah ya kula da kai. In ba kula ba, sai Allah ya ƙyale ka. Shi yasa ka ga abu nan duk ya dame, duk ya da duk alƙawuran da ya yi, guda nawa ya cika? Ko guda bai cika ba. Yanzu gashi magana karewa ya kai, gangara ake yi kuma da gangara dama da sauri ake yi ko? Shekara 8 an yi shidda da guntu, saura guda da guntu. Guda da guntu kuma ba na mulki ba ne, na neman na kamfen ne, na rikici ne. To yanzu mi an kai? Yanzu in ana kashe shi, yanzu mu ba magana ƙari muka yi ba, don Allah ya mai da Najeriya wanda ya amshe ta. In ana kashe shi yana iya maishe ta yadda ya amshe 2015? To.
Yana nan ana nuna hoto ne da na Goodluck, sai a yi kwanon shinkafa. Kwanon shinkafa zamanin Goodluck 400 kwanon shinkafa yake. Ga kwanon shinkafa bisa kan Goodluck 400. Shi ko wanga, ai wanga shi an mai yan malhama. Ai shi ya kamata a ce mai malfa. Shi ko wanga ga kwanon shinkafa bisa kai ne, kuma duk wannan iri guda ne fa. Shi ko 600,000. Kwanon shinkafa da 400 ya koma 600,000. Buhun shinkafa Dangote, wagga ta gwamnati da ake kira ta gwamnati ko ta Dangote. Zamanin waccan gwamnati kafin ya ko da ya zo, nawa buhunta yake? 7,500, 8,000. Mai kyan mai tumatur wannan babban nan mai ita ce 8,000. Wadda bata yi kyawun ta ba 7,000. Yanzu nawa buhunta yake? 20, 25. 25,000. Don haka wa adda malfa cikinsu? To, ku na san kuɗinta, mu wagga mai duwatsun nan da haka kaurar duwatsu wadda ka san ka ne ita nisan kuɗinta. Toliya mai kwano 40 wannan bakan nan wanda in ka ci cikin kai kama ciyo. To mu kaga har mun saba yanzu cikin ma ya ba ciyo. Mun yi kaurar duwatsu. Don haka yanzu kaga wanda ka taunar duci to kashi kan akwai kashin da ka gagara ta. To mu ita muka ci. To ita nisan kuɗinta. Wannan mai duwatsun nan bakan nan mai sa ciwon ciki. To kwano buhunta 17,000, 17,500. Yanzu 45,000, 47. An samu matsala ko ba samu ba? To, litar fetur ko da ya amsa naira 87. Muna dibin alkawarin da an kai za a mai da mu da ita naira 40, sai ta koma 165. Nawa litar fetur take? 165. 165. Don haka an ci gaba ko an koma baya? Koma baya. To, mi jawo mana wannan? Saboda an ce an hidda hannu ga al'amarin Allah, shi ko Allah ya hidda hannu ga naku. Duk wani masanin tattalin arziki ya zo ya gwada ilimi nai. Duk wani wanda adda wata dubara ya zo ga hili ga mai doki ya gwada dubara. Ni na faɗi na ce jayewa da an kai daga al'amarin Allah shi yasa Allah ya fidda hannu ne ga al'amarin ku. Kuma har abada ba zai yi kyau ba. To Allah ya shiryar da mu. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya maimaita cikin Suratul Nur. Yace wa'adallahu alladhina amanu minkum. Allah yayi alƙawari ga waɗanda sun kai imani daga cikin ku musulmi, wa amilus salihati, kuma sun ka aikata ayyuka nagari. Yayi musu alƙawarin me? La yastakhlifannahum fil ardi, lalle sai ya shugabantar da su cikin ƙasa. Ya maishe su khalifofi cikin ƙasa. Sai ya shugabantar da su cikin ƙasa kamar takhlafa alladhina min qabli, kamar yadda ya shugabantar da wayanda aka gabanin su. Sayyidina Umar dan Khattabi ga waye gadi mulki? Babu. Ma'ana ina nufin wanda uba ne ko kaka ne yayi mulki? Babu. Me kai shiga kujerar mulki? Addini. Addini, addini sun kabi, sai ga sun koma sarakuna. Shine ma'anar la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Sai Allah ya shugabantar da su cikin ƙasa kamar yadda ya shugabantar da wayannan gabashe su. Kowa ya samu wasiyar da Mujaddidi ya rubuta 'yan kwanuka kafin Allah shi mai wafati. 'Yan kwanuka kalilan kafin Allah ya mai wafati, Mujaddidi Dan Fodiyo ya rubuta wasiya. Tana nan ana sai sauran 'yan littafai. Wasiyar Shehu Dan Fodiyo ake kiranta. Rantsuwa Mujaddidi ke ya ce, wallahi tallahi ni ba mai mulki nake ba, ba dan mai mulki nake ba. Ma'ana yana son ya nuna mulkin nan bai gade shi ga kowa ba. To me kai Shehu Usmanu bisa kujerar mulki? Addini. Shi yasa Allah shi ƙara yadda ga Umar dan Khattabi. Yana cewa kunna qauman adilla fa azzana Allah bi hadha ad-din fa ma mabtagaina al-izz bi ghairi ad-din adallana Allah. Da mun kasance mutane kaskantattu, ba wanda ya san mu, ba wanda ya damu da mu, ba kowa ba ne, ba ƴaƴan kowa ba ne. Sai Allah ya girmama mu da wannan addini. Sai Umar ya koma number one citizen duk duniya. Shine Amirul Mu'minin. Duk inda musulmi yake, Umar shine shugabansa duk duniya. Ba Saudi Arabia ɗaya ba, duk duniya Umar shine number one citizen a duniyar musulunci.
Yace fa a'azzana Allah bi hadha ad-din, sai Allah ya girmama mu da wannan sababiyar wannan addinin. Girman su na menene? Na addini ne. Ba gado ne sun kai ga iyayensu ba. Sannan ba sojoji ne sun ka biyo dare sun kai ku ba, sun amsa da ƙarfin bindiga. Addini ya kai su inda sun haka, ya girmama su. Sai ya ce fa ma mabtagaina izza bi gairi, sadda duk mun ka nemi wani girma ba da addini ba, azanna Allah, sai Allah ya maishe mu yadda muke, sai Allah ya kaskanta mu. To shine ma'anar tabaraka wa ta'ala ya ce la yastakhlifannahum fil ard, sai Allah ya ba su mulki cikin ƙasa, ya shugabantar da su cikin ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qabli, kamar yadda ya shugabantar da waɗanda ke gabanin su. Wala yumakkinanna lahum, kuma sai Allah ya tabbatar musu dinahum, addinin nan nasu, addinin da ake tsangwamar su, an hana mu zaman lafiya saboda shi. Ku yi hankuri, in dai kun ci gaba da riƙon addini, wallahi addinin sai an dawo ba wani addini cikin ƙasa illa naku. Duk wani addini ya koma second class. Eh? To ya ce wala yumakkinanna lahum, kuma sai ya tabbatar musu dinahum, addinin su, alladhi irtada lahu, wannan da yadda musu. Wani addini Allah ya yadda ma musulmi? Inna dina inda Allah al-islam.
Inna ad-dina inda Allahi al-islam.
Yace wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma sai ya musanya musu da aminci maimakon tsoron nan da suke ciki. Farkon musulunci musulmi na cikin tsoro. Yace ku yi hankuri, ku ci gaba da riƙon addini, wallahi tsoron nan sai ya koma aminci, sai ya an waye gari ba ku tsoron kowa, ku ake tsoro. Sababiyan mi? Sababiyan addini. Mi za su yi wanda Allah zai cika musu waɗannan alƙawarra? Yace ya abuduna ni, su bauta mini, la yushrikuna bi shay'a, kasu haɗa komi da ni. Kenan su riƙe addini. Don haka jama'a, waɗanne musulmi ne Allah yawa alƙawarin taimako? Su ne waɗanda na riƙe addini, waɗanda taimaka ma addini. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay. Sai ya ce wa man kafara ba'da zalika, amma wanda ya kafirta bayan haka, bayan da kana addini an ka baka mulki, kai yi U-turn, kace babu ruwanka da addini, ku kun hidda hannunku ga addini. To wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. Allah ya tsare mu daga zama cikin fasikai. Shi ko Allah tabaraka wa ta'ala bai yi alƙawarin taimaka ma fasikai ba. Allah ya gafarta babban malamin musulunci, babban malami Muhammadu Al-Aminu Shanqiti, cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayani fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, da ya zo fassarar wannan aya cikin suratu Muhammad, ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Sai ya ce to waɗanda Allah ya kawo siffofin waɗanda ya yi alƙawarin zai taimaka, ba kowane musulmi ba, a waɗanda na taimaka ma addini, sai ya kawo waɗannan ayoyin. Sai ya ce amma musulmi wanda baya da'a ga Allah, baya komi illa sabon Allah, fasiki, musulmi fasiki, wannan in ya ce Allah zai taimake shi ya rudi kansa. Haka ya ce. Don haka Allah bai yi alƙawarin taimakon mashaya giya, Allah ya alƙawarin taimaka musu? Mazinata, Allah ya alƙawarin taimaka musu? Ƴan liwaɗi fa, masu biyar tukunyar tutu, Allah ya alƙawarin taimaka musu? To barayi fa, da barayin cikin daji da na cikin gida da na cikin gari, ba duk akwai su ba? Barayi da na cikin daji masu satan mutane su ce sai an kawo kuɗi, barayi ne ko ba barayi ba ne? Barayi ne. Hakan ga waɗanda aka kawo dukiyar jama'a su raba biyu, su ɗauke rabi su aiki da rabi, barayi ne ko barayi ba ne? Duk barayi ne. Allah ya alƙawarin taimaka musu? Babu wani alƙawari da tsakaninsu da Allah. Waɗanda Allah ya alƙawarin taimaka ma su ne waɗanda na taimaka ma addini, waɗanda a tsaye ga taimakon addini. Don haka ya ku musulmi, duk mai son Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi ga al'amuransa, ya bashi nasara akan maƙiyansa da na bayyane da na ɓoye, to ya kama addini, ya taimaka ma addini. Duk abin da Allah ya hore ma, taimaka ma addini da shi, sai ka ga taimakon Allah. Allah ya taimaka mana. Yace in tansurullah, in kun taimaka ma addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, kuma Allah zai tabbatar da dugaduganku. Duk yadda an kai azame ku, ba za ku zame ba. In an tai wurin yaƙi, ba za ku gudu ba. In an tai wurin karabskiya, duk abin da ya faru tsakaninku da maƙiyanku, Allah zai ba ku nasara akan su. To amma da sharadi wa sai in kun taimaki addini. Kaga wa yuthabbit aqdamakum ko? Hadisi ya tabbata cikin Mu'jamul Kabir, Imam Tabarani ya kawo cikin littafin sa Mu'jamul Kabir. Hadisin Abu Darda'i. Asalin hadisin akwai majhulul hal cikin isnadin hadisin.
Amma ya samu, ya zo ya biyo wasu, ya samu shaidu. To akan shaidar da ya samu sai an ka hassana hadisin. Don haka hasanun ne lagairihi. Ina fatar kun fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisin ya ce, "Ablighu hajata man la yastati'u iblaga hajatihi. Faman ablaga sultanan hajata man la yastati'u iblaghaha, thabbata Allahu qadamaihi ala sirati yawmal qiyamah." Me ma'anar wannan hadisi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ablighu hajata man la yastati'u iblaghihi." Ku iyar da buƙatar wanda bai iya yi da buƙata tai. Wani dan uwanka yana da buƙata, amma bai san yadda zai kai buƙatar ta biya ba. To amma kai kana da fuska ka zo a yi ma, to ku yi ƙoƙari ku ɗauki bukatun ƴan uwan ku kai a biya musu. Me hikimar yin haka nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Faman ablaga sultanan," duk wanda ya kai ma wani mai mulki, hajata, buƙatar, man la yastati iblagaha, wanda bai iya kai buƙata ta yi. Wani yana da, kai kana da huska ga gwamna misali, ko ga commissioner, ko ga chairman na local government, ko ga sarki, duk dai wani wanda adda mulki dai, ko kana da iso garai. To ga wani can yana da buƙata ga gwamna, ko yana da buƙata ga commissioner nan, ko ga sarakin nan, ko wannan dai da yake da huska. To amma kun bai san hanyar da zai bi ya isa ba. Tun da gidan gwamna ai ba buɗe yake ba. Eh? Haka gidan sarki ba buɗe yake, duk wanda ya zo haka ya tai ya ga sarki ya faɗi buƙata ta ya dawo. To shi bai iya zuwa, amma kai kana iya kai mai. Sai annabi ya ce, "Fa ma ablaga sultanan," duk wanda ya kai ma wani mai mulki, hajata, buƙatar, man la yastati iblagaha, wanda bai iya kai buƙatar, ka ɗauki buƙatar wani ɗan uwanka musulmi, ka kai inda wani basarake an ka biya mai, to thabbata Allahu qadamaihi ala sirati, Allah zai tabbatar da dugadugansa akan sirati yawmal qiyamati, ranar kiyama. Kaga ba jinga za ku yi ba, to yayi kwangila ce yayi, yana son a biya shi. Kai kuwa an san kana cikin mukarraban gwamna, sai ku tsade, nawa zaka bai? Nawa ne? Miliyan 20. To nawa zaka bai? Kana ba da miliyan 5? A sun yawa kai ko. To miliyan 3. To me bambancin ka da kidnapper? Ba ku da bambanci da kidnapper. Ba dai kana da huska ga gwamna ba, ka tahi aikin alkhairi ne, sakamakon da Allah zai baka ta nan duniya da kuma gobe kiyama yafi miliyan 3 ɗin nan da abin da zai biyan ka. Aikin alkhairi ne, Allah shi ke biya. Yana cikin man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيبا يكن له نصيب منها.
Nasibun. Allah ya ce duk wanda ya yi ceto, ceto mai kyau, yana da rabo, yana da kamisho na ceton nan da ya yi. Menene ceto mai kyau? Ka taimaka mu wani ɗan uwanka ga samun wata biyan buƙata wanda kila in ba ta hanyar ka ba, buƙatar nan da kyar ta biya. To ka taimaka mishi ya cimma wata buƙata, to ka yi ceto. To Allah ya ce kana da kamisho, Allah shi zai biyan ka. Don haka ka nemi komi gare shi, nemi sa kai kauran Allah. Cikin wani hadisi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man istata an yanfa akhahu falyanfa'hu." Duk wanda yake da ikon taimakon dan uwansa ya taimaka mishi. Don haka kana da ikon tahiya ka yi magana a bashi ofa, ga ofa na, amma an ce sai kowa ya kawo 200,000. Dan makaranta ne, ina ga 200,000? Amma kai in ka zo ka yi magana kana samo mai ita, don Allah te ka taimaka mai da ofan nan. Allah shi zai biyan ka, kai ko Allah zai baka ofa ta da wuri nai. Yayi kwangila, kuɗi ne sun sarkahe, kana da fuskar ka zo ka yi magana a biya shi, te ka taimaka mai, kakka amshi ko ɗari gare shi. Allah ya gafarta ma Sheikh Abbas Jega.
Amin. Amin.
Yanzu kun san Abbas Jega ko? Mai wa'azinmu na shekaran jiya. To wani ke bani labari daga cikin alkhairorin Sheikh Abbas Jega. Abbas Jega wani iri ne? Ɗan Izala. Yana cikin shugabannin Izala ɓangaren Kaduna na ƙasa ko? Madalla. To ina tabbata muku, saboda kyawawan halayen Malam Abbas Jega, duk wani ɗan ɗariƙa da kun san Jega yana girmama Malam Abbas. Duk wani ɗan gargajiya na Jega yana girmama Malam Abbas. Duk wani ɗan Izala Jos, ba wai sai ɗan Izala su ba, har ɗan Izala Jos suna girmama shi. Saboda me? Saboda kyawawan halaye nai. Amma kai ga kanan ko nan tare da kai ba ya girmama ka saboda miyagun halaye. To shine akwai wani bawan Allah da ya ci bashin Inyamuri sama da shekara guda ya ƙi biya. Kuɗi kun san miliyan 2, kusan miliyan 2 ko miliyan 2. Shekaran ba ya ba da labarin wani da yake biyan bashi miliyan nawa? 250 ko? To wannan miliyan 2 ne da samu labari, shi wanga labari da zan baku. Daban yake da wancan da ya basuwa.
Wani ya ci bashin Inyamuri nan cikin garin Jega, wani musulmi ya ci bashin Inyamuri sama miliyan 2, sai ya ƙi biya ne, wai arne ne, ba a biya. Sai ya ƙi biya. Bawan Inyamurin nan yayi biya, yayi biya, yayi biya, har ya gaji ya ƙiya. Sai wani ya ce mai tai ka kai shi ƙara inda Sheikh Abbas Jega. Inyamuri ya buga mota sai gidan Malam Abbas Jega. Malam, muke son gani, an aza musulunta ya zo yi. An ka shiga an ka waɗa Malam Abbas ga Inyamuri ne yana son ganin ka, ya ce sai ya fito. Gar ta malam, eh, wani dan uwanku ya ci kuɗin mu shekara sama da shekara guda ya ƙi biya. Ce asha, nawa ne? Ya ce miliyan 2. Kana da shaida? Ya ce ƙwarai ko. Wane ne? Ya ce wane ne. Malam Abbas ya ce ina aka samu lamba tai? A tai a samu min lamba tai, zauna. Ce man Inyamuri ya zauna. Ina aka samu lamba tai? Wani ya tai nan take an ka samu lamba. Sai Mallam Abbas Jega ya buga mai, Alhaji wane ne? Eh, Abbas Jega, a karamakallahu, barka. Don Allah ina son ganin ka, gani nan gida. Ya ce gani nan zuwa, a karamakallahu. Ko da bawan Allah nan ya zo ya iskan ma Inyamuri wurin Mallam Abbas, ya ce ka san wannan? Ya ce me ya tsakaninka da shi? Kuɗi. Wa ke biya wani? Ya ce shi ke biya ta. Nawa? Ya ce miliyan 2. Ya ce ta ka biya shi kuɗi ne. Ya ce an gama, a karamakallahu. Tashi mu tafi. Ranar ne ya biya shi miliyan 2. Inyamuri saboda jin daɗi sai ya sawo kuɗi 200,000, wuri na guga wuri, 200,000 ga leda, sai ya sheƙo sai gidan Malam Abbas. Karamakallah, an biya. Ya ce to ga wannan a sai goro. Ya ce a sha kai ko a sha. Malam, ai ba roƙawa kai ba ni ne. Ya ce ha, don Allah ne ma. Yayi yayi, wallahi Malam Abbas ya cikin karɓar koko. Inda kai yana ko ƙala baka cewa sai ai nawa zaka ba su? Azzalimin banza. To Allah ya shiryar da mu. Allah don rahamarka, Allah ka ba mu iko mu taimaka ma addininka. Allah ka ba mu ikon taimaka ma addininka. Waɗannan shugabanni namu da ba su yi abin da ya kamata, Allah ka jawo huskokin su dawo su yi abin da ya kamata. In ba haka ba ko za mu gama gwangwada musu babbakon addu'o'i, tunda harkar ta koma ba rawa ba tumami. Yadda ba a yi shan koko da mu wancan karo ba, ko wanga karo ma ba a shan koko da mu. Ina da kasusuwan da ni duk mai so ya ya samu tafsirin Suratul Rum, ya ji abin da nace game da Goodluck, zamanin Goodluck da Buhari. Sai da Buhari ya yi min kirari da an ka kai mai kasa ɗin, sai da ya yi kirari kuma ya ce an yi arziki. Arzikin me? Ya ce kun ga malamin nan, an yi arziki bai shiga soja, inda ya shiga soja ba zai bar Najeriya ta zauna lafiya ba. Da baki ne faɗi haka, ya san maza ne. To suna nan da rai, mazan nan suna nan da rai. Don ku tashi ku yi abin da ya kamata ko mu walƙato muku. Bello Yabo na bajojuwa ce ba ta da gwani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.